أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العلي العظيم. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna sake miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan bagire a kuma wannan lokaci wanda a cikinsa za mu ci gaba da gabatar muku da wannan shiri Haske daga Allah, wanda shiri ne wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa ta ɗauki nauyinsa. A shirinmu da ya gabata mun kwana inda muka fara magana dangane da Bai'atul Aqaba, wadda ita Bai'atul Aqaba ta faru ne a shekara ta 11, wato 12 bayan wato fara kira na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda waɗanda suka yi imani da shi a shekara ta 11 da suka zo aikin hajji, wato Banul Khazraj, su As'ad bin wato Zurara, su As'ad bin Zurara da kuma Zakwan, ya zamana sun kasance tare da manzan Allah, sun yi imani da shi, suka koma Madina, suka ci gaba da kuma isar da wannan saƙo ɗin, har ya zama shekara da ta zagayo sun zo da aƙalla magidanta su 12 daga cikin ƙabilun wato Yathrib, ƙabilun Larabawa na Yathrib wadda take Madina a wannan lokaci. Suka zo suka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka kuma isar masa da saƙon cewa lalle waɗannan sun amsa wannan kira, sun yi imani da wannan addini, kuma sun yi imani da cewa kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi. Sai ya zamana a wannan lokaci, tare da cewa masu kallon masu girma kada su manta, duk abin da manzon Allah yake yi, duk wani motsi da manzon Allah yake yi, duk wani motsi da sauran al'ummar musulmi sahabbansa suke yi, akan idanun Ƙuraishawa suke yin wannan motsi ɗin. Ƙuraishawa sun kasance sun sa musu ido, kuma sun kasance suna tsananta wato gaba da wannan addini da kuma waɗanda suka amsa wa wannan addini, waɗanda suka yi imani da wannan addini. Don haka hatta ma zuwan waɗannan Banul Khazraj da kuma Banul Aus, waɗanda suka zo suka gana da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kasance ne a ɓoye cikin tsoro da kuma ƙoƙarin kaucewa daga idanun Ƙuraishawa, saboda a kowane lokaci za a iya fuskantar wato jarabawa, a kowane lokaci za a iya fuskantar matsala. Shi ya sanya ma cikin tsoro da firgici da kuma wato ƙoƙarin ɓoye al'amarin haka suka yi wannan ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har ya ɗora musu wannan wato ƙa'ida ɗin, ko kuma ya ɗora su akan ko ya amshi alƙawari daga gare su. Ala Allah tushriku billahi shay'an, cewa kada su haɗa Allah da wani, su yi alƙawari cewa ba za su yi shirka da wato da Allah ba.
Ba za su yi shirka da Allah ba, sannan kuma ba za su yi zina ba, sannan ba za su kashe 'ya'yansu ba, wanda yake dama mun sani sun kasance suna kashe 'ya'yansu, musamman 'ya'yansu mata, saboda wasu dalilansu da suka riƙa na al'ada ta zamanin jahiliya. To sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya amshi alƙawari a hannunsu ba za su kashe 'ya'yansu ba, sannan kuma ba za su saba mashi ba daga cikin abubuwan da ya hore su kyawawa na waɗanda suke abin sani. Hakanan kuma ya yi musu bishara akan cewa ma damar suka cika wannan alƙawura, to suna da sakamako kyakkyawa a aljanna. Idan kuma suka saba, to al'amari yana hannun Allah, in ma ya azabtar da su, in ma kuma ya kuma yafe musu. To wannan kenan. Sai ya zama a wannan lokaci, tunda yanzu Madina ta samu wasu adadi na waɗanda suka yi imani, waɗanda su ne ake kira al'ansar, wato mataimaka. Shekara ta 11 mutum shida ko biyar, yanzu kuma da wata shekara ta zagayo aƙalla an zo da mutum 12 banda waɗancan. To kuma Madina wato ta samu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya samu karɓuwa a wannan gari na Madina, ko ba komai hatta da wato wannan zama na Yahudawa a cikin wannan gari ya ƙara taimakawa. To a daidai wannan lokaci sai ya zama a wannan shekara ɗin ta 12 da suka amshi wannan alkawari daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya haɗa su da wani sahabinsa wanda ake kira da Mus'ab bin Umair, domin ya tafi tare da su, ya ƙara ƙarfafa su, ya koya musu alƙur'ani, ya kuma koya musu hukunce-hukuncen addini daidai gwargwadon waɗanda ake da su a wannan lokaci ɗin. To kuma hakan ɗin ne ya faru. Mus'ab bin Umair, wanda yake ɗaya ne daga cikin manyan-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma matasa, kuma wanda yake ƙari ne na alƙur'ani, masanin alƙur'ani, masanin karatun alƙur'ani ne, sai ya zama ya tafi tare da su, ya koma Yathrib, ya zauna a gidan wato As'ad bin Zurara, ya zama tare da shi, suka ci gaba da da'awa, suka ci gaba da yada wannan addini na musulunci a cikin mutanen Madina, wanda hakan ya ƙara tallafawa ya zama addinin ya ƙara shiga lungu da saƙo na wannan gari, ya zama kuma ya samu karɓuwa sosai, an samu waɗanda suka yi imani suka sallama. Amma a can Makka, ko kuma idan muka dawo Makka, za mu ga al'amura suna ta ƙara rincaɓewa. Al'ummar musulmi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suna ta ƙara shiga cikin tsanani, suna ta ƙara shiga cikin uquba, musamman saboda yanzu wato Ƙuraishawa, mushrikan Ƙuraishawa ba su da wani wanda suke jin tsoro ko suke jin nauyi wanda idan suka yunƙuro zai iya tsaida su ko zai iya dakatar da su daga abin da suka yi niyya. Don haka sai ya zama a wannan lokaci ɗin sun ci gaba da tsananta nuna gabarsu da tsananta musgunawa da azabtarwa ga waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A lokaci guda a can Madina, addinin musulunci yana ta ƙara kutsawa lungu da saƙo da gidaje na ƙabilun Larabawa, suna ta ƙara karɓar addini ɗin da taimakon waɗanda suka zo suka musulunta a hannun manzon Allah, da kuma wannan da'awa da kuma wannan kira da ɗan aikin manzon Allah wato Mus'ab bin Umair yake yi tare da haɗin kansu waɗannan musulmi wanda suka amshi musulunci a Madina. Sai ya zama a wannan lokaci abubuwa biyu ne ke gudana. A Makka al'ummar musulmi suna fuskantar musgunawa da azabtarwa, garin ya yi musu zafi, babu aminci, babu nutsuwa, babu kwanciyar hankali. A ɗaya ɓangare kuma a Yathrib, musulunci yana ta ƙara bunƙasa, yana ta ƙara karɓuwa, yana ta ƙara samun karɓuwa, masu imani suna ta ƙara yawaita. To ana cikin wannan yanayi ne har aka kai mustawadda shekara ta 13 da fara kira na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutanen Yathrib sun zo. Wasu malaman tarihin suka ce akalla sun kai mutum 500, duk da cewa a cikinsu akwai mushrikai. Akalla ana tunanin ko kuma akalla An yi ishara akan cewa akwai wajen mutum 70 ko fiye da haka waɗanda su kuma muminai ne, musulmai ne, waɗanda suka sallama suka amshi wannan addini na musulunci. To sai ya zama a wannan shekara ta 13 sun shigo aikin hajji, sannan kuma sun sake samun damar ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma suka isan masa, musamman shi Mus'ab. An ce ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayanin yanayin yadda addinin musulunci ya samu karbuwa da irin yadda suka yi ta ƙoƙarin yin da'awa ba dare ba rana, da kuma koyawa sauran musulmi waɗanda suke tare da su, waɗanda suka amsa suka yi imani, da sauran da koya musu karatun Alkur'ani da kuma ibadodi da abin da ya kama da wani, wato hukunce-hukunce na addini. To nan gashi a shekara ta 13 abubuwa sun ƙara tsanani. Nan kuma a lokaci guda ga waɗannan su kuma suna ta ƙara yawa a Yathrib. Sai ya zama a wannan lokaci kuma Ƙuraishawa su kuma suna ta ƙara kaidodinsu, wanda har ta kai ga sun yi wani zama a Darun Nadwa. A wannan shekara ta 13 kenan suka yi wani zama a Darun Nadwa, suka zauna kusan ƙabilun Larabawa na birnin Makka sun kai su 10 zuwa 15. Suka yi wani ƙwarya-ƙwaryen zama, suka tattauna yadda za su bullo al'amarin ganin bayan Muhammad, kamar yadda suke kiran shi. Sai ya zama a sun cimma matsaya a kan cewa su zaɓi ɗaiɗaiku daga cikin matasa na kowace ƙabila majiya ƙarfi, gwaraza. Waɗannan matasa aikin da za su yi shine su tunkari gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, su laɓe idan gari cikin dare, idan asuba ta kawo jiki su shiga su dirawa Annabi, suna riƙe da takubba. Sai ya zama dukkan waɗannan ƙabilun a lokaci guda su ɗaga takubban su yana kwance akan shimfiɗa, su kai masa sara, kowannensu ya kai sara, ya zaɓi inda yake so ya kai sara, ta yadda za su yi mai rubdugu a lokaci guda su kashe shi. Idan sun kashe shi, idan an ɗauko magana aka zo za a yi hayaniya, za a yi rigima, Banu Abdulmuttalib suka zo suka ce to yanzu mu sai muna buƙatar wato haƙƙin ɗanmu, zai zama yanzu ba inda za su je, wato ba za su iya fuskantar waɗannan ƙabilan gabaki ɗayansu ba. Saboda me? Saboda jininsa yana ya ratayu ne akan dukkan ɗaiɗaikun ƙabilun waɗannan wato birni na Makka. Sun tsara haka ne da wannan ma'ana ɗin cewa yanzu idan muka kashe shi, to yanzu danginsa ba za su nemi jini daga wata ƙabila ƙwara ɗaya ba, sannan kuma a lokaci guda ba su isa su ce suna neman jinin ɗan uwansu daga dukkanin ƙabilun ba. Ina fatan an fahimci wannan ƙadiyya ɗin. Ba mutum ɗaya ne ya kashe shi ba, sannan kuma a lokaci guda ƙabilun da suka yi musharaka ga baki ɗayansu ne, ba wani gida wanda baya ciki in banda waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma dukkan ƙabilun da suke mushrikai a wannan lokaci gabaki ɗayansu sun yi musharaka a cikin wannan zama, sun tattauna. Hatta ma wasu masu ruwaya suna kawo cewa sai da shaiɗan ya suranta kansa zuwa ga siffa ta mutum ya zama cikinsu a matsayin shi ma wato mai ba da shawara, wanda har da ƙarshe wasu suna ishara akan cewa ko suna nuni akan cewa wato kamar ma shawarar shaiɗan ɗin ce aka yi amfani da ita, a matsayin suna kallon shi a matsayin shi ma mutum ne nasu ya zo domin a yi shawara da shi cewa ga yadda za a yi in aka haɗu gaba ɗaya sai ya zama yanzu ba za a nemi jini daga wata ƙabila ba, domin ko dukkan ƙabilu ne suka haɗu suka yi wannan aiki. To wannan dai shine tsarin da su Ƙuraishawa suka yi na ganin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka a daidai wannan lokaci Allah subhanahu wataala ya ba manzansa labari, ya sanar da shi abin da aka ƙuƙƙulla, kuma sai yi wa manzansa izinin cewa su yi hijira su koma birnin Madina, wanda yake wannan ɗin wato ainihin hijira ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi umarce shi tare da dukkanin waɗanda suka yi imani da shi. An umarce shi tare da dukkanin waɗanda suka yi imani da shi akan su yi hijira su koma Madina a wannan shekara kenan.
Don haka idan kuna biye da mu, za mu ga cewa na yi ishara ne akan, da farko na yi ishara akan zuwan wato mutanen Yathrib, waɗanda aƙalla musulmai daga cikin sun tafi mutum 70 da wani abu. A wannan shekara suka zo suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai'a, suka yi imani da shi, sannan kuma suka yunkura suka koma garinsu bayan sun gama aikin hajji. A kuma wannan lokaci ga kuma halin da ake ciki a Makka, sai ya zamana amincin da al'ummar musulmi a lokacin suke da shi shine kawai su koma cikin al'ummar musulmi ko su koma Yathrib, inda ya zama na musulunci yanzu ya bunƙasa, ya samu karɓuwa. To kuma sai ga wannan izini daga Allah subhanahu wata'ala cewa a yi hijira a koma Madina. Ga kuma wannan shiri da waɗannan mushrikai suka yi suma na cewa yanzu za su ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To a wannan dare wanda suka tsara za su ga bayan annabi, waɗannan matasa na ƙabilu daban-daban na Larabawa sun zo sun kewaye gidan da annabi yake kwana. Sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarci ɗan uwansa Ali alaihi salam ya zauna ko kuma ya kwanta. Ya umarci ɗan uwansa Ali alaihi salam ya kwanta a kan shimfiɗarsa, shi kuma Allah ya umarce shi akan ya hijira ya koma Madina. An kawo cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sanar da Imam Ali alaihi salam ya kwanta kan shimfiɗarsa, Imam Ali alaihi salam ya tambayi manzon Allah cewa yanzu idan na kwanta nan, kai kana da aminci? Wato za ka tafi kai kaɗai, ka kama hanya ka tafi, kana cikin aminci, kana da aminci? Manzon Allah ya ce masa ƙwarai kuwa, Allah ya yi min alƙawarin bai zai bani kariya. Wannan abu ya faranta wa Imam Ali alaihi salam rai, har ya murmushi, sannan ya nemi waje ya kwanta ya ci gaba da baccinsa, ya ja bargo ya lulluɓe. Sai ya zama da shi kuma a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kamo hanya ya fito kewaye da tare da cewa wajen yana kewaye da waɗannan matasa da aka turo domin su ga bayansa. An ce hatta a wannan lokacin ma yana karanta waje annan bayna aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Manzo Allah ya karanta wannan aya wadda take a cikin surat Yasin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta wannan aya wadda take a cikin surat Yasin, sai ya zama Allah Ubangiji ya ɓoye ganinsu zuwa gare shi. Tare da cewa wasu sun yi ishara akan cewa wasu malaman na tarihi kenan sun nuna cewa hatta ma akwai ƙasa a hannunsa ya dan watsa musu, sannan yana karanta wannan aya din waje alna min bayna aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun, sannan ya fice ba tare da sun san ya fita ba. Wato Allah subhanahu wataala ya haramta musu su ga fitarsa. Sai ya zamana a wannan lokaci manzon Allah mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa sallam ya fita ya kama hanyar Madina a ƙafa. Wato ya bar garin, ya fita daga birnin Makka ya kama hanya. To a wajen gari kuma, kamar yadda wasu daga cikin malaman tarihi suka kawo, a wajen gari kuma kamar yadda malaman tarihi suka kawo, sun nuna cewa dama abokinsa Abubakar bin Abu Quhafa yana wato jiransa a bakin gari, wanda yake sai manzon Allah suka haɗu a nan bakin gari, suka kama hanya suka ci gaba da tafiya. Wanda yake da gari ya waye, waɗannan mutane waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya suka shiga cikin gafala ko cikin nau'i na bacci suka farka, suka isa domin su suka shiga domin su kai wa manzon Allah hari kamar yadda suka tsara, sai ya zama sun iske ba shi ba ne ba a kwance akan wannan shimfiɗa ɗin, ɗan uwansa ne Ali alaihi salam. To da yake lokacin da aka ɗeba wa shiri ɗin kusan ya zo ƙarshe, sai ku tarbe mu a shiri na gaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
يا مصطفى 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 يا مصطفى. اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى، مصطفى مصطفى مصطفى.
مصطفى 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 مصطفى